Fadar Shugaban ƙasa ta soki Atiku Abubakar kan alwashinsa na dawo da tallafin man fetur idan ya lashe zaɓe a 2027. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare ya ce shirin Atiku yaudara ne da zai iya kawo cikas ga tattalin arziki. Atiku ya ce bai taɓa adawa da cire tallafin man fetur ba, amma yana tambaya yadda aka kashe kuɗin da aka samu bayan cire tallafin. Fadar shugaban ƙasa ta yi martani game da alwashin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sha. Fadar ta caccaki Atiku Abubakar ne kan alkawarinsa na dawo da tallafin man fetur idan ya lashe zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da sadarwar jama'a, Sunday Dare ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X. Tinubu ya soki Atiku. Dare ya zargi Atiku da ƙoƙarin amfani da batun tallafin man fetur wajen yaudarar 'yan Najeriya domin samun nasarar siyasarsa a zaɓen 2027. Ya ce matsayar Atiku na iya kawo cikas ga farfaɗowar da ake samu a fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasar. Dare ya ce, "Atiku Abubakar, furucinka na cewa za ka dawo da tallafin man fetur cike yake da munafurci da yaudara. Wannan hanya ce ta yaudarar jama'a domin jawo hankalin 'yan Najeriya da ba su san gaskiya ba su zaɓe ka. Farfaɗowar da ake samu a fannoni daban-daban na rayuwar ƙasarmu tana damunka, kuma za a dakatar da ita idan aka aiwatar da wannan tunani naka. Da yardar Allah hakan ba zai faru ba, kuma duk mutanen kirki masu kishin ƙasa dole ne su tashi tsaye su yi adawa da kai." Alwashin Atiku kan dawo da tallafin man fetur. Atiku ya yi wannan alkawari ne yayin wata tattaunawa kai tsaye, inda yake amsa tambayoyi kan cire tallafin man fetur da kuma yadda aka yi amfani da kuɗin da aka samu daga matakin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce tun farko bai yi adawa da cire tallafin man fetur ba, amma yana tambayar yadda aka kashe kuɗin da aka samu bayan cire shi. Atiku ya ce, "Tun farko ban yi adawa da cire tallafin man fetur ba, amma yanzu da aka cire shi, ina kuɗin? Ina aka kai kuɗin tallafin? Shin an yi amfani da su ne wajen inganta kiwon lafiya, ilimi ko tsaro? Idan na lashe zaɓen shugaban ƙasa, zan dawo da tallafin man fetur, kuma duk wanda ya sace kuɗin tallafin Najeriya dole ne ya mayar da su." Shi ma a nasa ɓangaren, ministan Abuja Nyesom Wike ya soki wannan matsaya ta Atiku, inda ya yi tambaya kan sauyin matsayarsa game da batun cire tallafin man fetur. Wike ya kira Atiku "Bodoh economist", wato masanin tattalin arziki marar ingantaccen tsari, sannan ya zarge shi da sauya matsayarsa kan cire tallafin saboda dalilinsa na siyasa. Wike ya ce, "Ga Atiku wanda ya rikice, shi ne bodoh economist. Atiku zai faɗi komai, muddin burinsa shi ne ya zama shugaban ƙasa." Ya tuna cewa Atiku ya taɓa goyon bayan cire tallafin man fetur a baya, yana mai cewa, "A shekarar 2022 wannan mutumin ya ce zai cire tallafin man fetur saboda zamba ne. Yanzu a 2026 ya ce ba zai cire tallafin ba, shin yana komawa ga wannan zambar ne?" Wike ya ce ya kamata shugabannin siyasa su kasance masu daidaito a matsayinsu, musamman yayin magana da 'yan Najeriya kan manufofin da ke da babban tasiri ga tattalin arzikin ƙasa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.